Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Wannan bidiyon is very important ga wani ɗan crypto, wala Allah kana cryptocurrency ko kana market store. So a cikin bidiyon nan na da update guda uku da zan bada, kuma kowanne yana da matuƙar amfani. Musamman wanda bai taɓa ganin bull run ba ko kuma bai san menene bull run ba, sannan kuma wanda yake sabo a cryptocurrency. Sannan da akwai kuma shawarwari zan baka da kuma inda ya kamata, wata exchange ya kamata ka dinga amfani da ta a wannan bull run da muke tsammanin za mu shiga in Allah ya nuna mana da lafiya. Number one, abin da ke so in gaya muku ba, a bayan muku manta ba, akwai lokutan da muka dinga muku bidiyo wanda sai na amfani da Huobi ya je ya cire kuɗin sa, sakamakon Huobi kamar contract da suka yi signing ya riga ya ƙare. To haka zalika, idan har kana cryptocurrency, dole ka san wani irin exchanger ya kamata ka yi amfani da ita. So a baya da yawa mutane sun sani da aka dinga attack na me, na Binance, da yake Ubangiji Allah yana sa mutumin yana da ƙarfin zuciya dai, har yanzu dai ga abu shi nan dai ana je mu je dai, je mu je mu je dai, ana ta ba mutane tsoro. To kafin mu shiga bull run nan, da akwai exchange nake so recommendation naka. Idan ka yarda da abu da na gaya maka, kai ƙoƙari ka amfani da wannan exchange saboda mai gudun samun matsala. Ku sani cewa ita wannan harkar cryptocurrency ba ana yin ta ne bisa me, bisa ilimi ba, ana yin ta bisa at random ba. And then update na farko shine zan umarce ka da idan har za ka yi trading a wannan shekarun ba, kai amfani da mai top 3, top 3, top 1, top 2 a exchange da ya kamata ka amfani da su. Don haka na recommendation kowa da kowa ya amfani da Bybit. Link ka duba kasan description dina yana nan, za a gansu na exchange da ya kamata ka yi amfani da su. Option na farko kenan. Sannan ETF, BlackRock sun riga dai sun yi approving yadda na yi muku bayanin cewa za a Bitcoin zai iya kai dala 48,000, 50, 50 da. To a ta dai mutane idan ba su kula ba, za a zo a yi wani crash bayan wannan approve da aka yi. To idan suka yi wannan approve da aka yi ko, and then za ka iya samun Bitcoin a irin 38,000 da sauransu. To a wani lokacin za mu yi magana, mu zo mu me ya kamata mu. Update na biyu kenan. Update na uku kuma, wanda ake cewa ana cewa za a shiga bull run. Lalle kaka ta cewa za a shiga bull run, wai kan a shiga bull run ko irin kuɗi za ka samu, za ka samu mahaukatan kuɗi. Abin da nake so da kai a nan gurin shine kai, ina da buƙatar ka nemi me, ka nemo ainihin project masu kyau. Na ware project guda 34 zan bada. Mutumin da ya yi amfani da partnership link na, zan bashi guda 10. Wanda kuma ba zai amfani da partnership link na ba, zan kira masa project guda biyar. Za ka iya ka siya Bone in lokacin siya yi, za ka iya siyan Bean lokacin siya yi, za ka iya siyan LGX in lokacin siya yi, za ka iya siyan Sweatcoin idan lokaci yayi, za ka siya 1 inch. Insha Allah ina da hope wayannan project, insha Allah in ka samu su kuɗi za ka samu alkhairi, amma ka san support da ya kamata ka siya. In my own opinion, ina buƙatar wani babban retracement da zai faru wanda kowa zai iya shiga kasuwa. Daga nan sai ka iya shiga kasuwa, daga nan kuma sai kuma baba ta gani. So jama'a, muna facing bull run yanzu. Da muke facing bull run, abin da ke so mutane su fahimta a nan gurin go focusing kiosk. Sauran ko guda 30 zan ba wa duk wanda yake a cikin mai, a cikin wannan, a me suna wannan abin namu, a cikin wannan VIP namu. To insha Allah wannan VIP dai kana ciki, za ka samu wannan duka project na ƙirga maka. Sannan kuma duk wani update da ya taso zan dinga zuwa ne muku bayani ya daidai fahimta da nai. To jama'a, dan Allah ya ƙoƙari a san me za a yi, a nemi ilimi akan wannan harkar. Kada mutum ya zauna kawai ya ce wa shi a'a, zai yi kaza, zai yi kaza. Lalle ka nemi ilimi, ka nemi mastoci wanda ka san ka yarda da su, suna baka update. Inda na bidiyo za mu ga me ya kamata mu yi. Arewa Computer sign out.